To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Jakadiya. A farkon makon nan ne shugaban Najeriya ya sallami manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Wasu 'yan gudun hijira a Katsina sun bayyana dalilansu na ƙin komawa garuruwansu. Masu safarar makamai sun shiga hannun 'yan sanda. A ranar Talatar nan ce shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa al'ummar Najeriya wata bazata ta fuskar tsaro, bayan da aka ji kwatsam ya sauke manyan hafsoshin tsaron ƙasar tare da maye gurbin su da wasu nan take. Waɗanda aka naɗa ɗin, kamar yadda muka samu a shafin Twitter mallakin mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin yada labarai Femi Adesina, sun haɗa da babban hafsan tsaro Manjo Janar Leo Irabor, sai babban hafsan sojin ƙasa Manjo Janar Ibrahim Attahiru, da babban hafsan sojin sama Air Vice Marshal Isiyaka Alawo, da kuma babban hafsan sojin ruwa Rear Admiral Awal Zubairu Gambo. Canza manyan hafsoshin tsaron dai mai yiwuwa bai rasa nasaba da jerin kiraye-kirayen da al'ummar ƙasar suka jima suna yi wa shugaba Buhari akan ya sauke shugabannin tsaron, ta la'akari da yadda al'amuran tsaro suke ƙara ci gaba da taɓarɓarewa, musamman a yankin arewacin ƙasar. An ƙaddamar da shirin samar da ayyukan yi 1000 a kowace ƙaramar hukuma da ke faɗin Najeriya a ƙarƙashin kulawar hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa NDE. A jihar Katsina, ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika ya ƙaddamar da wannan shiri a ƙaramar hukumar Batagarawa, inda ya yi bayani cewa gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro shirin ne da nufin rage kaifin fatara tsakanin al'ummar ƙasar, musamman matasa.
Ita sana'a albarka cikinta ake neman albarka na cikinta, ba girmanta ba a idonka ko a idon wani. Saboda haka insha Allah gwamnati za ta ci gaba da samo sabbin dabaru na yadda za a dakushe wato tsanani da kaihi na rashi.
A yanzu dai za a iya cewa hare-haren 'yan ta'adda sun yi sauƙi a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, musamman ta fuskar ƙona garuruwa da kashe-kashen jama'a gami da satar kayayyakin abinci, abin da ya sanya al'ummomi da dama suka yi gudun hijira daga yankunan da lamarin ya yi ƙamari. Sai dai duk da sauƙin da aka samu da kuma ƙoƙarin da gwamnatin jihar ta yi na rufe sansanonin 'yan gudun hijirar, har yanzu akwai da dama daga cikinsu da ba su samu komawa garuruwansu ba, bisa wasu dalilai da Jakadiya ta jiyo daga bakin wasunsu.
Na taso ne saboda 'yan ta'adda da suka addabe mu a wannan lokaci da muke mazaunanmu. Shi sanya sun dame mu, muka yi gudun hijira muka dawo. To amma a yanzu alhamdulillahi muna samun sauƙi. 'Yan uwa waɗanda ke can sukan gaya mamu cewa wuri an fara samun zaman lahiya, wasu suna komawa yanzu a mahallansu. Yanzu ba ni cewa ba ni da wata aniya, tunda muna jin ana samun sauƙi. Idan Allah ya sanya komi ya tayi lafiya lau, muka ji ba sauran wata haniya, muna iya komawa mahallanmu, saboda wanda duk ga ya baro mahallin shi a wurin da yake zaune aka haife shi da komai jama'ar su guri da dangi wurin manomin shi. Mu manoma ne, ba mu da wata sana'a in ban da noma. Kaga mun baro ta, dole mun bar gonakanmu mun taho, kaga ba dan daɗi ba ko? To amma kuma idan aka samu sauƙi, muna iya komawa mahallanmu mu tsaya mu tsare gonakanmu da sauran iyalinmu da jama'ar da muke guri guda.
Sun kashe mutum biyu a garinmu. Guda sunan ya Sulemanu, guda kuma sunan ya Malam Sale. Tumakin kuma da suka kwasa gaskiya suna da yawa, ba 'yan kaɗan ba ne. Kuma sun tattoye mama gidaje.
Mun kai shekara 2, kuma yanzu gidaje duk sun rurrushe, amma kuma gidaje kuma sai an masu gyara.
A ranar Litinin ɗin nan ne rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta gabatar da wasu mutane da ake zargi da safarar makamai domin sayarwa ga 'yan ta'addan da ke cikin dazuzzukan jihar da makwabtanta. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sanusi Buba, wanda shine ya gabatar da waɗanda ake zargin ga 'yan jaridu, ya ce bayanan sirrin da suka samu ne suka taimaka wajen gano maɓoyar mutanen tare da cafke su, inda kuma aka same su da manyan makamai, ciki har da bindigogin harbo jiragen sama.
Abin da suke sayan bindigu a hannuna 600,000 suke sayan bindigu a hannuna. Eh, kowace Su waɗannan manyan suna sayan su miliyan 4.
Waɗannan manyan fa?
Shi wannan GMPG din kenan. Guda ɗaya miliyan 4. Amma AK-47 suna sai 600,000.
600,000 suke shi.
Wannan manyan bindigogi guda nawa ka saida?
Su na sai da guda waɗannan su guda uku ne. Na kai an kai ɗaya, sauran waɗannan guda biyu.
Yanzu tun da ka fara wannan harka ta ciniki da saye-sayen bindigu, aƙalla ka sai da guda dubu nawa a daji?
Eh to, a da yake wani bi ana kaiwa ɗaya.
Gyaɗa guda nawa ka sayar? Ta kai dubu nawa?
Eh, gyaɗa gaskiya za ta kai kaman 5,000 haka gyaɗa.
A yayin da jama'a da dama suka rungumi ɗabi'ar yin amfani da gas wajen yin girke-girke, musamman ma a yankin arewacin Najeriya, inda gwamnatoci ke gangamin yaƙi da sarar dazuzzuka da kwararowar hamada, sai gashi yanzu gas ɗin na nema ya gagara saye ta dalilin hauhawar farashinsa. Jakadiya ta binciko cewar akwai bambancin farashi a tsakanin manya da ƙananan wuraren sayar da gas ɗin, inda kuma muka gano cewa yanayin sanyi da aka shiga na ɗaya daga cikin dalilan da suka ƙara ɗaga farashin, duk da cewa wasu da muka zanta da su a cikin birnin Katsina sun yi ƙarin haske a kan lamarin.
To hukuma, in zai yiwu a sanya daidaituwar farashi akan komi, wanda kuma gaskiya mai shekara 30 ɗan Najeriya ba zai iya ce maka ga lokacin da farashi ya daidaitu ba baya, balle yanzu. In ka lura yanzu, ɗan 'yan dazuzzuka na kusa-kusa su za ga bayan Allah wa'anda ƙarhinsu bai kai su sai gas ɗin ba suke tuna kututture da shi suke sanwai.
Saɓanin in ka hito da roshin na masu saye, mai sayen na 1,000 za ga da ƙyar zai ta ƙarƙare ya sai ma keji ɗaya, da mai cikawa da ƙyar zai samu ya zuba rabi. Ya shafa kai in dan shafa sosai. Sai dai muna ji a jikinmu in Allah yadda komi zai wuce. A yayi tsadan masu aiki da shi ma suna ƙaruwa. Kuma duk wanda ya zo saye aka ce mai ya ƙara kuɗi zai haƙura ko ya ne ya dai ɗan zuba ya je ya sanwa da shi. Ya shafi kasuwa sosai ƙarin nan da ya sosai.
To yanzu kuma sai fagen wasanni, inda za ku ji cewa duk dai a cikin wannan makon da yake karewa ne wasu kwace-kwacen ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar nahiyar Turai suka gamu da cikas a yayin da suka rasa ayyukansu ta hanyar korarsu da aka yi. Masu horaswar da abin ya shafa sun hada da Bruno Labbadia na ƙungiyar Hertha Berlin ta ƙasar Jamus da kuma Frank Lampard na ƙungiyar Chelsea ta ƙasar Ingila. Matakan da shugabannin ƙungiyoyin suka ɗauka, kamar yadda rahotanni suka bayyana, an ɗauke su ne bisa dalilan da suka hada da gazawar da masu horaswar suka yi wajen ɗaga darajar ƙungiyoyin, inda a maimakon hakan sai daɗa yin ƙasa suke yi a kan teburin gasannin ƙasashensu. A wani labarin kuma, mashahurin ɗan ƙwallon nan da ke bugawa ƙungiyar Juventus ta ƙasar Italiya, Cristiano Ronaldo, ya ƙi amincewa da wani kwantiragin euro miliyan 6 da ƙasar Saudiya ta yi masa tayi domin ya tallata ɓangaren yawon shakatawar ƙasar. To jama'a, takaitattun labaran kenan daga nan ɗakin watsa shirye-shirye na Jakadiya TV, sai an ku.